Karɓi so karɓa, kaga kai ne tsanin. Ni fa na lura kyanka ya fitine ni. Zuci na mararin san ganin ka habibi. Kyau da siffarka sun fito daga Rabbi. Rabbi na roƙe ka ne na zan matar shi.
A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 2 na watan 11 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wayannan masoya 'ya'yan dangi. Malam Yahaya Jibrin Tarno, wanda aka fi sani da Yahaya Abu Doka, wanda ya angwance da zankaɗeɗiyar amaryarsa Malama Hadiza Shehu Tanimu. An ɗaura wannan auren ne a gida mai namba 17 Lawal Yahaya Road, Rigacikun, garin Kaduna. Auren da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki, mun halarci wurin. Bayan kammala ɗaurin aure, mun yi nasarar keɓe shugaban ƙaramar hukumar Igabi, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure, Honorable Sani Abdul, ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan zumunci da aka ƙulla.
Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya nufe ni da halartar wannan aure mai tarin albarka, musamman don mu taya 'yan midiyan mu, ɗaya daga cikin haziƙin ɗan midiyan mu na ƙaramar hukumar Igabi, na don irin gudunmuwan da suke bamu a wannan ƙaramar hukuma namu. Shi yasa dukkan abin da ya shafi 'yan midiya mun san abu ne mai tarin albarka. Saboda haka mun zo muna taya su farin ciki, kuma muna fatan duk wanda Allah ya halarta, Allah ya bashi ikon komawa gida lafiya.
To daga bisani mun ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure.
To da farko dai suna na Abubakar Baba Amira da kan Gwammazu. Alaƙar mu dai gaskiya ta wuce abota, ta koma da yan wantaka tsakani da Allah. To alhamdulillah, na farko dai kira na da Yahaya, tunda Allah ya dora mai wannan nauyi, to yayi ƙoƙari ya sauke haƙƙin wayannan bayan Allah, tunda da guda ɗaya ne ya zamanto yanzu guda biyu, to ya ƙoƙari ya fita haƙƙin kowace a ciki.
Sunana Muhammad Nura Salisu Annur. Yahaya Abu Doka ina ganin shekara da shekaru muna tare da shi. Duk wata hidima da ta taso tsakanin mu da shi, idan ya gayyace mu za mu zo, idan muka gayyace shi zai zo. Kuma Allah ya azurce shi da ƙarin aure, tunda yanzu ya riga ya tsere muna. Da dai muna kafaɗa da kafaɗa da shi, amma yanzu ya ɗan yi mun fintinkau, amma dai ina nan zan biyo shi da gudu sai na wuce shi.
Sunana Nuwa Bakar Sadiq, wanda aka fi sani da na masoya. Muna masa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, wanda mun san Yahaya Abu Doka, wanda ba tun yanzu ba, mun san mutumin kirki ne, kuma adali ne, kuma mai mutunci, kuma wanda ya san me ya kamata. Ba ma tunanin cewa za a samu bambanci ko ya canza abubuwan da yake da, sai dai namiji ko da yaushe ana masa zargin ba adali ba ne matuƙar za a ƙara aure. To mu ko muna tunanin ƙara auren shine adalci, kowa ya iya allansa ya wanke.
Ina mai fata alkhairi yadda ya shiga ta biyun nan, mu ma Allah ya ba mu aran rana da lokaci ma mu samu mu kai ga wannan abu da ya kai.
Sunana Muhammad Nasir. Ita wannan yarinya jikata ce, domin mahaifinta ɗana ne. Insha Allahu zan musu fata alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zaman haƙuri.
Sunana Adamu.
A matsayinka na wanda ka bada wannan aure, kai uba ne ga wannan amarya. Cikin ikon Allah an daura aure. Menene kiran ka ga wayannan amarya?
To kirana ga resu shine zan musu fatan alheri. Haƙuri shi muka gada, shi muke yi, kuma shi nake so su yi. Na biyunsu, ita wannan ɗiyatawa dama mai haƙuri ne, to kuma canji ya same ta, za ta samu bambancin tarbiyya irin nawa da kuma bambanci na gidan miji.
Umar Jallabiya da Tawar Gasa.
Menene alaƙar
To ango dai abokinmu ne, abokin gwagwarmaya.
Ga shi an daura aure, menene?
To muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su ingantaccen rayuwa, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba shi ikon yi musu adalci, su kuma Allah ya ba su ikon yi masa biyayya.
Sunana Adam Rabiu Baban Nusaiba. Muna mashi fatan alkhairi, mai nima haka bai samu ba, Allah ya bashi. Shi kuma da ya shiga daga ciki, Allah ya taya shi riko, Allah ya ƙara masa haƙurin juriya da zama da juna.
Abdullahi Muhammad Tela a Fakar Rahim Banki. A wannan aure muna mai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba. Mune musu addu'a da fatan alkhairi tsakanin ango da amarya, mune musu addu'a. Wanda ya samu, Ubangiji Allah ya bashi iko riko, wanda bai samu ba, Ubangiji Allah ya bashi daman yi.
Abdullahi Lalas. Eh to, fata na Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah ya ba su zuriya ɗaya ba, kuma A ci gaba da haƙuri a cikin wannan yanayi da ake ciki. Kada a ce ba magi ta fara surutu, to ta yi haƙuri.
Na ai abokina ne gaskiya, Abi Doka da kutu muna tare, wanda ya san Abi Doka ya san da tare da shi insha Allah. Wallahi Allah ya bashi, in Allah ya sa da inda rabo, in kuma Allah ya sa haka za mu koma, to kaga dai alhamdulillah muna cikin godiyan Allah. To gaskiya fata na ga ango, Allah shi bashi ikon gudanar da adalci a tsakanin waɗannan iyali nasu baki ɗaya.
Ana bushe abin nasara.
Ka halarci wannan ɗaurin aure, menene alaƙar ka da shi wannan aure?
Amini na ne.
To me za ka faɗa game da wannan aure da yi? Duk da dai ba shi ne na farko ba, kai an ce kana zuga abokananka suna ƙarin aure.
A'a, ba na zuga kowa, amma dai shi ya cancanci yayi saboda Allah ne ya ƙwace shi. Ka san duk mutumin da ya shekara 10 da mata ɗaya yana da wahala ya ƙara aure. To amma dai addu'o'i da muka yi da kuma Allah ya taimake shi, uwar gidan ba ta da damuwa, da kuma ta yi approving din shi cewa ya ƙara, kuma ya ƙara.
Wani shawara za ka ba?
To ai na fara gaya mai, na ce yanzu ya zama alƙali, ya zama wancan, ya zama wancan, ya zama wancan. Ka san duk lokacin da ka tara mace ɗaya biyu a cikin gida, to dole akwai abubuwan wa'inda duk ilimin ka ta rayuwa zaka ga ka shiga wani abu sabo ne na daban. Domin barin ba da misalin wani abu yanzu, ana iya zuwa a samu damuwa, duka su zo gaban ka kuma matanka ne, kuma kowace ta zo a matsayin mai gaskiya ne, kuma dole mai ɗaya ce take da gaskiya, kuma sai ka bata rashin gaskiyanta. Wannan kuma shine adalci, domin duk lokacin da ka guji wani abu a cikin biyu, to za ka samu matsala.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri daga Badarawa. To alhamdulillahi, yau ya samu ƙarin girma. Muna taya shi farin ciki. Muna fata Allah Ubangiji ya sanya mu wannan auren albarka. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba.
Ni dai suna na Maman Salamatu Kawo, garkuwa ga uwa na sabon kawo. Shawara dai ɗaya ce zuwa biyu. Adalcin nan dai, mu sa Allah a rayuwa.
Sunana Hadiza Adamu, inkiya Maman Ummi Kawo. Gaskiya wannan aure Babu Doka matsayin babana ne. Tunda sunan babana ne, gaskiya yau na yi farin ciki. Sai ina ɗan jawo hankalin shi, duk wanda aka ce ya samu ƙarin aure, gaskiya ya samu wani ƙaton aiki ne. Sai dai Ubangiji muke roƙo, muna taya shi da addu'a. Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da abin da zai ci da wa'annan bayan Allah.
Sunana Mama Fatima Musa Waro. Shawaran da zan bashi farko, aure ya ji tsoron Allah. Tunda ba ɗaya bace, biyu ne, ya riƙe su tsakanin shi da Allah. Kar ya koma gefe ya bar gefe.
Mama Alhaji Kawo. To Allah ya sanya albarka, Allah sa alkhairi, Allah ya ba da zuri'a masu albarka.
To daga nan ne kuma muka garzaya ɓangaren gidan amarya, wanda muka iske dangin amarya sun shirya mata wani gagarumin walima. Mun ji ta bakin wasu daga cikin dangin nata tare da wasu daga cikin iyayensu, musamman game da wannan aure da aka kulla.
Sunana Shafa'atu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Ubangijin mu Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa an yi kenan.
Alaikum, suna na Safiya. Allah ya sanya albarka. Allah ya sa a zauna lafiya.
Sunana Hadiza.
To ina Hadiza, kai ma dai uwa ce na lura.
Eh, ƙwarai.
To ba sa musu albarka.
To Allah sanya alkhairi. Allah sa albarka. Sunana Aisha.
To ina Aisha, a matsayin ki na babban ya. An ce babban ya uwa ce ko?
Eh.
An ɗaura auren nan. Me zaki ga wannan
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Ina murna, ina Allah ya kauda fitina, Allah ya ba su zaman haƙuri, dan yanzu zaman lafiya ya ƙare, sai dai zaman haƙuri.
Sunana Hajiya Binta, maman wannan amarya Hadiza. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa a zauna lafiya, Allah ya kauda fitina a tsakanin.
Sunana Hafsatu.
Ah, mama na ne. Menene alaƙar ki da amarya?
Ni a matsayina na uwa ce.
To samu auren nan albarka.
To Ubangiji Allah ya sanya albarka. Allah ya kaɗe mana fitina, Allah ya sa su zauna lafiya.
Sunana Amina. Ya sanya alheri, Allah shi albarka, Allah sa a zauna lafiya.
Sunana Hajiya Binta, yarinya na ne. Gaskiya alhamdulillah, yau ina jin farin ciki fiye da yadda ake zato. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sanya alhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hajiya Umma. Ubangiji Allah ya zaunar mana da su lafiya. Allah ya sa su zauna lafiya. Ubangiji Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninsu.
To daga nan kuma mun sake garzayawa ɓangaren gidan uwar gida, wanda nan ma mun iske ɓangaren dangin uwar gida sun shirya walima, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Bilkisu Adam. Kaga ita ma ta daɗe a gidan miji, ya kamata a ce an ƙara mata kishiya, ba sai ta fara tsufa ba. Ta fara aurar da yara sannan a ce kuma za a kawo mata wata. Gwara yanzu suna daidai da kishiyan za su wannan. Kuma gaskiya ina farin ciki, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
So kuma matan da suke zama su kaɗai suna tunanin ko ba za a ƙara musu ba ne ba, to su daina wannan tunanin. Na sai kin ɗauko tsufa, irin kin tara yara haka da yawa, sai ki ga mijinki ya zo ya ƙara aure da sauransu. Ina ba su shawara don Allah su yi haƙuri in dai za a ƙara musu. Kishiya na da daɗi fa, wallahi tana da daɗi, saboda idan zaki tafiya zaki bar mata ƴaƴanki da sauransu dai irin haka dai. Kin kaga yanzu in kai kaɗai ne irin zaka yi tafiya kana da yara ba inda zaka bar su. So ina musu su ma fatan alkhairi, in za a ɗauko maka, a ɗauko maka wanda za ku yi zaman lafiya da ita.
To daga nan kuma mun ji ta bakin uwar gida.
Sunana Izzatu Usman. Eh to, haka nan dai ina ɗan ji ba daɗi dai, amma dai ya zama dole ne ai. Tunda lokaci ya yi, dole ai, kamar mutuwa ce. In lokacin ta ya ba a ƙara taƙal ɗaya. Amma kuma muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, shi kuma Allah ya ba shi ikon yi mana adalci. To ai fushi bai sawa a yi fushi, bai sawa a bari. In kika yi fushi ma kin ɓaro. In kika bi sai a zauna lafiya. Tunda dai ka san wajibi ne a kanka sai an yi in dai da rai. Kuma Allah ya riga tun lokacin da ya haife shi ya kaddara mai rayuwar shi, kaddarar shi. Ko huɗu zai aura, Allah ya riga ya rubuta mai kaddarar shi. Ba makawa a ciki. Sai dai kawai mai fatan alkhairi, Allah ya haɗa kawunan matan shi. Shi kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyinmu da yake kan shi.
Ita ma ɗaya daga cikin 'ya'ya ga Yahaya Abu Doka ba a barta a baya ba, ta nuna farin cikinta.
Munirat Yahaya, ni ce babbar 'yar shi. Fatan da nake, Allah ya ba su zaman lafiya.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai gayya mai aiki Malam Yahaya Jibrin Yahaya Abu Doka tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Malama Hadiza Shehu Tanimu.
Sunana Yahaya Jibrin Tarno, amma dai al'umman duniya da Najeriya sun fi sani na da Yahaya Abu Doka daga cikin. Alhamdulillah, gaskiyar magana ba zan iya misalta maka irin farin cikin da nake ciki ba, duba da yanayin da nake ciki. At least ba wai dama baka da farin cikin ba ne, akwai shi, kamar yadda ka faɗa ƙari ne. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah bisa yanayin da muka tsinci kanmu. Burina shine Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da iyalai na baki ɗaya da zuri'a ɗaya ba baki ɗaya. Kan zumunci da kara da aka nuna min, ina godiya mara adadi, kuma Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Hadiza Shehu Tanimu. Alhamdulillah da Allah ya sake bani wani opportunity. Ina fatan Allah ya sa na bai wuce zaman lafiya da kwanciyar hankali, because ko akwai soyayya, in ba kwanciyar hankali, definitely babu wani mutum ba zai ji daɗin zama a gurin ba. Gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ba da zaman lafiya, sannan ka kawo zuriya ɗayi ba, sannan ka haɗa kan amarya da uwar gida. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Rabbi na roƙe ka ne ka ban 'ya'yan shi. Rabbi na roƙe ka ne kaɗai a gidan shi. Rabbi na.